Ci gaba ne yadda Alkur'ani yake suranta mana halin da muminan farko, halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka shiga a lokacin wannan yaƙi wanda ake kiransa yaƙin Ahzab.
Allahu Akbar.
Domin yadda Allah ya fara mana bayanin wannan yaƙi, mun ji inda Allah ya fara: ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallah. Allah ya koro mana bayanin wannan yaƙi da yake tunatar da mu'minai ni'imar da ya musu. Ya mana bayanin cewa ni'imar da ya musu lokacin da runduna ta yaƙi ta zo, Allah ya aika iska da wasu runduna wanda su ba sa ganin ta domin su agaza, domin su taimaki mu'minai. Sannan Allah ya mana bayanin yadda irin waɗannan mayaka suka zo, sun zo ta gabas da arewa, wanda suka zo a kan su gama da Madina gaba ki ɗaya. To kuma Allah ya faɗa mana cewa wani lokacin wa iza zagatil absar, idanuwa suka gushe a bisa gani saboda hali da aka shiga, zuciyoyi suka dinga samun damuwa. Allah ya siffanta irin wannan tashin hankali da zuciyoyi suka isa makogwaro, ma'ana ƙarshen rikici kenan. To Allah yake mana bayanin wannan, yake cewa da mu a nan ne aka jarabi muminai, aka girgira muminai girgizawa mai tsanani. Allah da kansa yake faɗa mana an girgiza muminai girgizawa mai tsanani. To shine Allah sai yake mana ba za ka san wannan girgiza ba sai ka karanta yaƙi. Allah ba mu iko mu zo mu bayanin yaƙin Ahzab. Za ka ji yadda muminai suka shiga cikin lamari, wani yanayi mara, yanayi mara, wanda har Annabi wata ɗaya fa suna gindin wannan gwalalo.
Allahu Akbar.
Wata ɗaya, ba kasuwa, ba sai da siyarwa. Wata ɗaya ana dako kasu shigo. Wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yanayi da ya ga irin halin da al'umma suka shiga a wannan lokacin, ya tambayi Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma Sa'ad bin Mu'adh, manya-manyan shugabannin Madina, yake cewa yana ganin Ghatafan, tunda su ne kamar a ƙungiyar yaƙi bayan Qurayshawa a yawa sai Ghatafan. Ghatafan kuma su ma sun shigo suna nufin Madina. Manzo Allah sai yake nuna, yake cewa me zai sa zai yi sulhu da mutanen Ghatafan, cewa za a ba su 1/3 na dabinin da yake Madina akan su koma, don a sami mai sauƙi. To nan ga munafukai, nan ga mayaka Qurayshawa, nan ga Ghatafan, su ma kabila ce mai yawa, sun to da mayaka, sun toto ta nahiya ta Madina. Can kuma ga Yahudawa sun karya alkawari, nan ga munafukai, shi da karatunmu na yau kuma. Su kuma sun zo suna ta yin maganganu marasa daɗi. Shi ta Allah yake cewa wa zulzulu zilzalan shadida. Manzo Allah shi ke cewa ina ganin cewa za a ba su, a yi sulhu a ba su 1/3 na dabinan Madina akan su koma, ko za a sami mai sassauci. Sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ga yanayin, amma sai suka ce ya Rasulullah,
Allahu Akbar.
wannan umarni ne daga wajen Allah, wahayi ne daga wajen Allah? In umarni ne daga wajen Allah, ba ja, sai a yi. Isha amma ya Rasulullah, in kana ganin wannan dan a sassauta mana halin da muke ciki ne, ya Rasulullah, ya Rasulullah, muna ba da shawara. In dan a sassauta mana ne, to babu kuma, ya Rasulullah. Yace mutanen nan a da mun kasance mu da su muna bauta wa gumaka, muna bauta wa wani Allah, amma duk da haka zuwa suke suke siyan dabino a wajen muke ba su. Yau kuma sun zo suna bauta wani Allah, muna bauta wa Allah, mu karɓi wannan kaskancin? Ai mu da su sai dai takobi, ya Rasulullah.
Allahu Akbar.
Manzo Allah yayi farin ciki. Yace dama na yi haɗi ce a'a, yace ba wahayi ba ne ba, dama ina so ne domin na sassauta muku halin da ake ciki, ko musibar za ta ragu. Yace ya Rasulullah, in dai haka ne, ai gane mu kawai. Manzo Allah ya yi farin ciki da wannan zaki ta mutanen Madina. To da ka banci wa zulzulu zilzala. To ana cikin wannan yanayin ga mayaka suna neman su shigo, tunda an samu wani ma wanda yayi dabara ya haura wannan gwalalo har ya shigo. Abin nan ya suke mubaraza da Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ya kashe shi. To kuma ga Gatafan ana tsoron kada su shigo.
Saboda haka shi Allah ya ce to a wannan yanayi ne fa da Allah ya muku ni'ima, iz yaqulul munafiquna, ƙari ne akan me wa izagatil absar. A wannan lokaci ne, ka tuna wannan lokaci da munafikai suka faɗa ana cikin wannan yanayi, wallazina fi qulubihim marad, da kuma wanda yake a cikin zuciyarsu akwai wato rashin lafiya, ma'ana akwai rashin ƙarfin imani. Kaga kamar jama'u guda biyu ne, wannan munafikai ne 100%, wanda kuma imanin nasu a yanzu ya iya tabbata, sai suna nan, ma'ana imanin nasu yana rawa. To suka faɗa a wannan lokaci suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Babu wani alƙawari da Allah ya yi mana manzansa sai rudi kawai, rudi kawai aka yi mana. Sai wannan rudi rudi ne kawai. Kaga kuma suna faɗa a cikin muminai, kaga yadda za a samu rauni kenan a mutanen Madina, wanda kuma daga cikin mutanen Madina ne wasu suke faɗan wannan, suna cewa wannan an rudar da mu kawai. In an ce rudi, ma'ana an ba mu labari na ƙarya, ƙarya aka yi mana. Saboda abin da Allah da manzo Allah suka faɗa ba gaskiya ba ne ba, rudani ne wannan suke faɗa a cikin wannan yanayi. Har a cikin su ma wani ke cewa haba, in ban da rudi, ane mana alƙawarin wai da Kisra da Kaisar da Kisra, wai za mu buɗe Kaisaru, za mu buɗe Kisra, amma ga mu nan ɗayan mu ma ba zai iya zuwa ya bayan gida ba, tsoro yake ji. Muna cikin wannan yanayi. Suka ce kawai ya yi mana abin nan gurura kawai. Shi ne abin nan Mu'attab ibn Qushayr suka ce ai wannan kawai an ruɗe mu, ba gaskiya ba ne ba, mun shiga cikin yanayi. Bayan sun faɗi wannan, an ji musiba ta farko ta munafukai ko? Sai musiba ta biyu ta munafukai. Wa idh qala ta'ifatun minhum, ku tuna kuna cikin wannan, bayan wannan magana da suka faɗa, sai wasu jama'a daga cikin munafukai suka faɗa, suka ce a wasu suna cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ya faɗi wannan magana za a faɗa. Yace wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathriba, ana cikin ce ya ku ya ahla Yathriba, ya ku mutanen Yathrib, ma'ana ya kirawo Madina da asalin sunanta wanda manzon Allah ya canja mata, domin Yathrib shine asalin sunan Madina. Bazan annabi shi a sunan sai da ce Taba, domin Yathrib yana ba da ma'ana mara kyau, domin daga Yathrib daga zargi ne wannan, daga zargi, kamar zargi, kamar yadda mu nan muke da wata local government ko Kunci, kaga ai Kunci, Allah ya da Kunci, ka gane ko? To shine Kunci din a Kunci ai har bill an kai abin da federal government amma majalisa akan a canza suna, har yanzu ana ta abin. An canja ko? An ci nasara ko? Ya sunanta yanzu? Gari. To yawwa, kaga gari ai yayi. In ma gari aka shi abinci ne.
Kara ma lafiya.
To annabi da ya zo Yathrib, annabi sai ya canja mata suna. Ya ce a'a, a'a, sai dai a ce Ɗaba, daddada kenan ko Tayyiba. Ya aka sa mata Madina, wato birnin ma'aiki, Madinatul Rasul. To bayan annabi ya hana, ya ce kada ƙara kiranta da wannan mummunan suna. Amma a lokacin wai dan a ɓata wa manzan Allah rai, dan a ɓata mumine rai, abin da annabi ya hana yau za a yi amfani da shi. Yace ya ahla Yathriba, ya ku ga mutanen Yathriba, ma'ana yana kiran wa mutanen Madina su bar muhajirai mutanen Makka su ji da wannan yaƙin. Yace ya ahla Yathriba, ya ku mutanen Yathrib, la maqama lakum, nan ba gurin zaman ku ba ne ba. Farji'u, ku koma zuwa Madina, a koma cikin gari, ku bar annabi da shi da mutanen Madina su san yadda za su yi da Qurayshawa, daman gindin su ɗaya. La muqama lakum farji'u. Allah yana tunatar da su irin wannan, ana fa cikin wannan yanayin, ana fa cikin wannan yanayin, amma aka samu a cikin aka yi farji'u. An ji waɗannan? Bayan wannan kuma na uku, wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya, sai wasu kuma a ƙungiya kuma, an ce su ne Banu Haritha. Banu Haritha sai suke neman izinin annabi cewa su da Allah ya musu izini za su koma gida, za su bar wannan zaman nan da ake na dako. Domin zaman da ake, idan aka bar, duk da an yi ramu, To amma in aka bar ramin aka koma, to mushrikai suna iya shigowa ramin a hankali a hankali, amma haka ba sai shigowa ba, domin da aka yi ramin akwai kuma ganuwa, wato dutse, wanda dole ce zai hau in ya fada, to kaga ana iya gamawa da shi. To amma in aka bar wajen suna iya shigowa mai a hankali. To saboda haka sai kaga kenan zaman nan ya zama dole. Amma wayan to ana cikin wannan sai wasu suka ce da annabi su musu suke abin su izini da za su koma gida. Kaga ga wannan, ga masu bakan magana, ga masu dakushe wato gwiwoyin muminai, ga kuma wa yasta'azunu fariqun minhum an-nabiyya, sai wasu ƙungiya daga cikin su, daga cikin munafikai, tana neman izinin annabi akan da Allah ya musu izini su koma gida. Ya kulu suna cewa inna buyutana aura, gaskiya gidajen mu fa wato a tsirara yake, wato holoko ne, babu tsaro. Mun baro Madina, mun zo nan wajen wannan muna gadin abin nan. Madina babu tsaro, gidajenmu ba, muna tsoron iyalanmu, amma mu gidan mu tsirara. Inna buyutana aura. Allah ya ce wa ma hiya bi aura. Allah ya ce babu wani tsirara gidansu, ba abin da ya faru, ƙarya suke. In yuriduna illa firara, babu abin da suke nufi sai su gudu kawai. Kuma yadda aka ba a rawaito kuma annabi bai musu izini a nan ba, amma yadda aka rawaito wajen mutane 80 munafukai sun koma, sun bar wannan sun koma gida. To shine Allah yake ta faɗa mana kan cewa duk wannan bayani kan cewa mu gane wa izagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira, ko kuma bayani akan wa zulzilu zilzalan shadida, ku da aka yi mu'minai a wannan lokaci tare da manzon Allah, banda kuma tsananin wahalar yunwa da ake fama da ita, wanda a lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama har yake dora dutse a cikinsa yake daurewa saboda yunwa. To bai ga kaga ga yunwa, ga tsoro, ga kuma tsananin sanyi, ga tsananin sanyi a wannan lokaci. Sai Allah yake faɗa game da halayen wayannan munafukai. Allah ya ce wayannan munafukan da suka yi wannan ko dama fa ba wasu mutane ne wanda za a dogaro da su ba. Walau dukhilat alaihim min aqtariha, da a ce waɗannan ƙungiyoyin mayaƙan nan da sun shigo daga min aqtari a sassan gidajensu, da sun shigo yankin Madina, da sun shigo yankunan Madina, sun masu irin fitina, sai suka nemi gare su akan su kafirce wa akan su kafirce su koma addininsu na baya, su ridda. Da za su shigo wannan mayaka su tsare su, abin da muke magare ku, ku bar addinin musulunci. Shi da su masu irin fitina, su tambaye su akan wata fitina shi ba addinin musulunci, ko kuma su nemi kan cewa su yaƙi muminai, duk fitina ce, ko su ba addinin musulunci ko su yaƙi muminai din. Allah ya ce la ilaha tauha, da sun ba su, da sun ba su, da sun amsa musu, da sun amsa musu. To kaga ma'ana kenan wanda in an zo an ne, wanda yake in an zo an nema ya ba addinin ma zai bari, ko kuma an nema ma ya zo kai ya hau kanka zai yi, wani adama abin dogaro ba ne ba. La atauha, da sun amsa musu. Wa ma talabbasu biha, ba za su yi wata wata ba, ma'ana ba sai sun tsaya sun wata wata ba, suna faɗa za su amsa musu. Illa yasira, in ma za su yi wata wata ɗin sai sun ɗan yi jim haka ɗan kaɗan su ga cewa menene riba, cewa mu amsa musu ne riba ko kuma mu amsa musu ta dan tsoron mu'minai, sai dai dan wannan tunanin kawai. Amma su tsaya wani tunani kan cewa a wannan fa addinin Allah ne, ba za su yi wannan. To shine Allah da ya faɗa kan cewa dama wa'annan ba wasu mutane ne na a zo a gani ba wanda za a dogara da su. Sai Allah sai ce wala qad kanu ahadullah, haƙiƙa a baya sun wa Allah alƙawari. Allah yake tunatar da su sun fa yi wa Allah alƙawari, la yuwalluna al-adbar, cewa ba za su ƙara komawa baya ba in yaƙi ya zo. Allah sai tunatar musu, domin musamman su da Banu Haritha da Banu Salama lokacin da suka nema su ji tsoro a ranar yaƙin Uhud, wanda Allah ya ce idza hamma ta'ifatani minkum an tafshala. To da cikin Banu Haritha din da aka samu wayannan munafikai din, sai Allah to bayan an yi wannan yaƙin Uhud sun zo gurin manzon Allah sun ce sun yi kuskure, ba za su ƙara ba.
Kuma ne in wani yaƙi ya zo za a ga abin da za su ƙara jin tsoro ko su ƙara baya a yaƙi, ba za su ƙara ba. To sai Allah sai ce kun tuna fa kun wa Allah alƙawari a baya, kun ce ba za ku ƙara gudu ba, kuma ku tuna wa kana ahdullahi mas'ula, kuma alƙawarin Allah kuma abin tambaya ne, Allah ba zai bari ba. Wannan kalma wa kana ahdullahi mas'ula tana da nauyi, ba kamar ba ma ga su ba, gare mu alƙawarin Allah mai ƙarfi ne. Shi yasa daga cikin hukunce hukuncen shari'a, idan mutum yawa Allah bakance, lalle ya daure cika wannan bakancen. Idan mutum yawa Allah bakance ya mutu bai cika ba, to lalle waliyansa su cika wannan bakancen. Ko azumi ne ya yi bakance zai yi, bai yi ba, aka samu labari, to a cika. Alƙawarin Allah yana da nauyi. Wa kana ahdullahi mas'ula. Allah ya gane da. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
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 لو كانت فارجعون a babu ne ba madal aris kuma ce ba harkata ne farji'u.
فارجعوا.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة.
إن يريدون إلا فرارا.
إن يريدون
Biyu malamai suka yi, to na yi fasara ɗaya inda Allah ke amma ta lafa su biha cewa walau dukhalat alaihim min aqtariha, da a ce waɗannan ƙungiyoyi na ahzabu sun shigo zuwa wato sassa na Madina, sun masu ilil fitinata, sai suka nemi fitina gare su cewa su kafirce ko su yaƙi muminai, la'atauha, da sun amsa musu, da sun ba su. Wa ma talabbasu biha illa yasira. Fasara wadda ne ta farko, ba za su yi wata wata ba, za su amsa musu shi dan lokaci kankani da za su yi. To fasa ta biyu, Allah ya ce wa ma talabbasu biha, da ko za su amsa musu, ba za su zauna a Madina ba illa yasira, sai wani lokaci dan kankani sai za a gama da su. Mana da za su amsa musu din, to an ce ba za su zauna a Madina ba. Kuma wasu malamai sun karfafi wannan saboda bayanin da za mu zo yanda Banu Nadir da Banu Qainuqa wanda ba su zauna a Madina ba sai lokaci dan kankani. Allah ya gane.
Allah ƙara farantawa.